Yanzu da a samu wani likita da ya mutu shekara 40 ko 50 da ya wuce, likita ne ƙwararre, a tada shi yau a ce mishi ya je ya ga patient, magungunan da zai rubuta za ka samu kwaba ne, domin an wuce abin da ya sani. Kun gane magana? Yau a ce akwai wani likita ya mutu shekara 50 ko 40 baya, yau a tada shi ya rayu, a kawo shi wani asibiti a ce ka duba majinyata, magungunan da zai yi ta rubuta wa mutane za ka samu waɗansu ma an bar amfani da su. Saboda haka in yana buƙatar ya zama likita kuma sai ya zama updated a yanzu akan halin da ake ciki. Saboda haka idan da akwai wani ƙwararren makanike da ya mutu kamar shekara 40 da ya wuce, yanzu a tada shi a kawo mishi motocin, waɗannan motocin zai rasa ya zai yi da su, saboda ba irin motocin da ya sani ba ne. Amma yau inda Allah zai tada su Imamu Malik, suna tashi za su fara fatawa. Su ba su da buƙatar sai an sake wani sabis. Inda su Shekul Islam Ibn Taimiyya yau Allah zai tada su, fatawa kawai da su fara. Inda su Malam Bakar Mahmud Gumi yau da su da fatawa kawai da su fara. Amma in dai ba addini ba ne aka wuce ka shekara 40, to sai ka zo ka san yau me ake ci. Saboda haka addini shi wani abu ne da Allah wato ya tsari ne na Allah, ai ba zai taɓa yiwuwa ya zama tsari na wani ɗan adam ba. Saboda haka duk abin da addini ya zo da shi, ka daina kallon kamar addini ba zai amfane ka a duniya ba. Ka dubi ayoyin Alkur'ani, duk inda Allah ya zo magana akan shari'arsa sai ka daina fi duniya wal akhirah, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira, a duniya da lahira, a duniya da lahira. Saboda haka rayuwarka rayuwa ce da za ta inganta. Saboda haka Allah sai ya ce wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya ce a sadar da shi na zumunci. Wa yakshawna rabbahum, kuma suna tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su alhisab, suna tsoron mummunan hisabi. Allah ya mana hisabi mai sauƙi. Ba abin da bawa zai taras mafi tashin hankali a ran haɗuwansa da Allah kamar idan azabansa, hisabinsa ya tsananta. Allah ce to suna tsoron haka, suna tsoron haka, wannan zai sa su kiyaye abin da Allah ya yi umarni a kiyaye. Me yasa? Saboda suna tsoron Allah, suna kuma tsoron mummunan hisabi. Waɗansu da Allah ya faɗi munanan ayyukansu sai ya ce walakumul la'anata walahum su'ud dar, a wani ya ce walahum su'ul hisab, suna da mummunan hisabi. Jama'a mun fahimta?